خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 9 har yanzu ko 10? 10. Subhanallah. Yau 10 kenan ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Luqman ko ƙarshen Suratu Luqman. Aya ta da yawa. Ko? Aya ta da yawa, aya ta 34. To Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana da dace duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Kuma ayar da nauyi. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Lallai Allah ta'ala ilimin tashin ƙiyama na wurinsa, ranar da za a kafa ta ko ran da za a tsayar da ita. Kafa ta an riga an kafa ta ranar bayyananta. Wannan ina wurin Allah. Isa kila jakadan sama da jakadan shugaban jakadun sama da shugaban jakadun ƙasa na ƙarshe suke magana akan alƙiyama, ɗaya yake tambayar ɗaya na ba da ansa, mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Ni da kai duk ba wanda ya santa. Wannan lamari, inna Allah indahu ilmu sa'a. So da kana sai dai wata tambaya. To shikenan nan daga nan yayi canza uslubin tambaya, ya ce to alamominta. To nan fa an sa alamomi da yawa. Akwai ƙananan alamomi, akwai matsakaitan alamomi, akwai manya-manyan alamomi. Wanda da an ga ɗaya, to fa sauran na kusa-kusa. Saboda haka nan wannan magana an yi ta inda aka yi ta. Wa yunazzilul ghaitha, Allah ke saukar da ruwa. Shi ya san lokacin da ruwa, shi ke saukar da ruwa ma aikinsa ne kawai. Yana saukar da shi yayin da ya ga dama, ya riƙe shi yayin da ya ga dama. Ba wani mutum da zai ce bana za a yi ruwa da yawa sai ga sun tozarta, an yi ruwan kaɗan. Za a gari kaza su tashi, wuri kaza su kwashe kayansu, wane ne za a yi, wane ne, kaga shuru. Shuru kuma lokacin da aka yi abin nan, ai bana a tana da ruwa, maza ku yi shuka da wuri, ga ruwa ba yawa a sama, ka ji da Allah. Sai ga ruwan ya zo yana cin gidaje. Mutum ya saki jiki ya yi abin da ɗaya sa, ka ga malam ka kama Allah kawai, ka rabu da mutanen nan. Kadhibal munajjimuna walau sadaqu. Haka shugaban halitta ya ce. ‘Yan taurari ƙarya suke, ko da sun dace sun yi gaskiya. Dacewa aka yi. Sannan wani ya ce maka za a yi azumi rana kaza, za a yi sallah rana kaza. Ya aka yi ka sani? Mun ɗauki hadisin Annabi, kai kazzabu ne. Dan za a kyankyashe watan rana kaza, ka ce wata kaza, wani yake ce wani ƙwan kaza.
Za a ƙyanƙyashe shi lokaci kaza, zai bayyana lokaci kaza, to lokaci kaza yana nan an haife shi, lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza. Sai ki ce wani abu mai rai. To Allah dai karfa. To ana iya karantawa, amma dai wannan ba abin da za a dogara da shi ne ba. Sannan wani mutum ci ga lokacin da za a yi sallah, lokaci kaza, rana ba lokaci kaza. Bana sai da aka yi wani abin kunya, mutane suka dinga sallah asubahi suna sakewa. Yan kalandar. A ranar kaza lokaci kaza zai juyi. Ko a masallacin nan na san akwai wanda suka sake sallah a wasu masallatai. Suka yi sallah gari bai waye ba, shuru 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 shuru, kato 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 kato, ce kai labarin da. Da akwai da dama wanda sun gaya min sun dakata wannan abun da aka yi imani da shi, da an ce lokaci ce a barin da lokaci. Ana lokacin yake a calculator, ba calculator ba, sai dai ne sunan waya a wuri na calculator. Da na ce ma calculator ka san waya nake nufi. Nan da lokacin yake ba za a je a duba alfijirin nan ba. Wasu 'yan tsirani ne za su duba mana alfijir, wanda ilimin su ga alfijir ma muna shakka shi. Shi alfijir ba a takarda yake ba. Ko mala Abdurrahman ya dawo takarda? Kai hada abada. Alfijir ya dawo cikin takarda. Ce ikon Allah. Takarda rubuta mata ake. Mun san wanda ya rubuta. To wancan duk abun da zaka je ka kallo ka kallo ka kallo, in ka ga na yau na gobe ba haka yake. In ka ga na yau na jibi ba haka yake ba. Kana zaton za ta shiga da minti kaza, sai ba ta shiga da minti kaza ba. Abu ne gaibi. Allah ne ya kaɗe ta da ilimin gaibi. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Jama'a, ga mala'ika. Mala'ika bai san gaibi ba. To duba a yana abu na sai mutum mala'iku su rubuta masa ayyuka, manya-manyan ayyuka, a kai gaban Allah. Za a yi masa hisabi, Allah ya cire, ya ce wa'annan duka, wannan da wannan da wannan duka cire su, ku zubar da su. Ba dan Allah ya su ba, dan riya yayi. Ko yake nunawa da mutane a narkar da shi take. Wani ya zo da ɗan aikinsa kaɗan, ya yi iyayensa, illa iya nan ya tsaya, abin da yake da shi kenan. Allah ce ku ninka wannan. Shi Allah ba mu rage ba, mu rubuta iya abin da yake na abin da ya bai ce na san abin da ya saboda Allah ya yi. Kullum kashi. Wanda sai hisabi gobe. Ba don tashin hankalin da yake shi wurin hisabin nan ba, da sai ka ce kallo na can. To ai kai ma baka san inda kake ba lokaci. Yi isa ba maganan kallo. Ba maganan kallo. Kai dai kawai Allah ka fitar da mu. Tunda abun nan gaskiya ne. Abun nan gaskiya ne. Ba wanda ya san abun da bai har ka Allah, Allah, Allah ne. Shi ke saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham. Shi ke sane da abun da ke cikin mahaifa. Ai wai bata taso ba a ce maka likita ya san abin da ke cikin mahaifa, ina ya sani? Muna da likita a nan, ƙwararriya ce inda ta je a likita. Na manta ba dai abin da ya faru. Ya ce ma a gare ni. Wala aka waye gari ko kai har da yaushe ne aka ce za ta haihu? Ya ne lamarin mai gudana? Na yauwa namiji ne. Likita ce. Kuma ‘yata ce ma. Cikakken likita. Ba nas ba ka ku ɗauka ban san likita ba, nas na sani. Mai farin kaya na sani. Ya sauran ma na ɗan san su kaɗan. A to ga mutane da suke ma kallon biyu aku. Ni ban sani ba, amma ina da masana. Likita ce aka je aka ce mata za ta haifi ɗa namiji, albishirinta. Ta tana da kaza, ta tana da kaza, mijinta in tana di kaza, a yi mata kyauta kaza, za ta haifi namiji. Kawai ta haifo mace gugguɓe biya. To, feure malam. Feure der feure. Ce ƙarya. Ba wanda ya san gaibi. Lallai akwai dai ɗan a ce kai hatta ɗan ma fa akwai wanda aka yi gwaje-gwaje a nan masallacin, aka yi gwajin har ya zama kusan gwajin ya kai na tsiya.
Malam, ko ɗan ba su gani ba, ɗan. Ba likitocin ta ɗabi'u ne suka yi gwajin ba, balantana ka ce na'urar ta ɗabi'i ƙarama ce. Ba ka yi gwajin a nan ba ga komai a cikin ba, aka tafi can ba kai ina zaton hatta tsallakin gadon can sun je sun yi gwaji, aka ce ba ta da lafiya, ba komai a cikinta. Aka tafi dai kasan waje, aka tafi can inda tsafin yake, aka ɗauki hoto, aka ɗauki hoto, aka dawo aka ce lafiyan talau, ba komai a cikinta. Aka dawo gida. Tana dawowa gida wajen wata ko 15 ne, kai ita fa ta sake dai komawa asibitin nan, a face asibitin nan fa abun fa ya ishe ta. Ana zuwa asibiti, wani likita ce kai bari dai ya fasa cikin nan ya ga me a ciki. Shi ma nan yi shahada. Yi shahada mala ya fasa cikin nan mala na ce fasawa Hausa ba kyau ko kamar da wani mugunta ya yi. To ya tsaga. Na ga cikin Hausa mai kyau. Ya tsaga cikin nan malam sai ga ɗa. Kaman zai ce masa me? Aka ɗauko ɗa malam yana abun aka ajiye shi wajen rawar 10 ko kyamarar ba ta iya ganin shi ba. Mutane sun yi imani da ƙarya. Kuma a fili yake, za ka shekara kana yi mutane karatun tauhidi, rana ɗaya mai magani ya zube ya ajiye jakasa ya musu karatu gaba da an manta karatun. Balle ce yana da usulubi, ɗan duniya ne ya iya. Ya iya lamarin wanda ice alƙur'ani da hadisi ba gaskiya ne ba, wannan mutum kafiri ne. Wanda ice kaza kaza, wanda ice kaza, ya karanto hadisansa, ya karanto menene ya gama. Yace to ka san abun ba zai iya tafiya ba sai da ai Allah ce tashin taimake ka ku. To ai akwai ittikhadul asawa haba kafin a ji sai da duk karatun da ka taɓa yi auren ya wargaza shi. Mutane na son ƙarya, suna son su ji wani canji, ko da su tafi su yi asara sun gwammace ka kawo masu sabon abu da za su yi asara, za su ce an ɗan ƙoƙarta, an ɗan ɗaga sama, amma ka tsaya kan gaskiya. To subhanallah, kuma gaskiya ta ce gaskiya, wallahi ba ka wuce ta. Ko ka je sai mu ce sai ka dawo. Wa ya'lamu ma fil arham. Ma misalin ga kaddara ka ɗauka wannan babaro don da suka ɗauka cewar ga ɗanan a ciki za a yi kaza, ce to shikenan ɓarawo ne. Don daga yara muna ganin ɓarayi, mun haifi ɓarayi, ko ba ɓarawo ne ba. Shin zai mutu da wuri ko ba zai daɗe ba zai mutu bai da lafiya sosai? To wane mutum? To tun da yake haka ne zai yi kuɗi ko talauci zai yi? Wacce sana'a ta dace da shi? Dogo ne ko siriri? Kakkaura ko dogo ne siriri? Shin gajere yake? Shin tukuna ma mu ja daga nan man fara ce makaho ne ko yana da ido? Ana haifan makaho. Ko? To ko da makaho bai iya cankar ice maka ina gani, sai dai makarya. Yace ina gani, ce makaho ne ko ina gani. Na san in ya zaɓi ina gani zai rinjaye. Tun da mafi yawan masu gani su suka fi yawa. Sai ka riƙe makaho ne, ku ja da shi a gani, ce ka rantse da Allah ina gani. Kai musulmi ne? Ce eh. Ka yadda Allah da gaske ne? Ka yadda in an mutu za a tashi? In kai min ƙarya Allah isa ka min? Ce to shi kenan ka rantse da Allah ina gani, wannan yaron zai gani.
Ina ji ma.
Ban ji ba?
Ko kurma ne.
Ko kurma ne ba a gane ba. Ko kurma ne ba a gane yana ji. Tun da dai a lokacin nan ba za ka taɓa shi bai ji, ka yi masa haka ko ya zo duniya ka gani yana ji ko bai ji. To saboda haka nan wannan al'amura na ga Allah, wallahi la manja min Allah, wallahi illa ilaihi. Ba inda za mu gudu mu ba Allah, wallahi sai dai mu koma ga Allah. Idan baka gane ba ka yi tambaya, Ba fa sai ni ma za ka tambaya ba, ka nemi wani ka tambaya wanda in bai sani ba ka sake za ka tambayi wani zai gaya maka haƙiƙanin yadda lamarin yake. Amma lamarin Allah gaskiya ne. Saboda haka nan wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Rai bata san me za ta yi gobe ba. Yanzu dai kubban da ke cikin aljihunka ko ka sa rai kila in na je wuri kaza zan gangara kaza in bi ta kaza in sakko ta kaza in yi wani kaza. Kai ko bashi kake biya ka ce gobe za a biya ka, ba dole ne su biya ka ba. Balle bashin gwamnati, ma'aikatan gwamnati. An ce gobe za a yi ruwa, kowa ya zauna kusa da wayansa zai ga menene alamu. Zai ga alamu. Haba ka ajiye, ka je ka sayo me kati ka sa ka sayo wani kana kasa kunne za ka je alamu. Eh? To ala to ai duk ɗaya ne. Alhaji wanda ya faɗi ya daidai. Alam ake da alam na alama da alat duk haɗa. Eh? Al'yawa Alhaji an gama, an gama. Ai tun da Alhaji yau da bana an gama. Kowa ma duk bai jayi ta ja. Eh? To malam, to ko kuɗi gobe baka sani za a biya ko ba za a biya ba. Ko? Sau nawa za a zuro maka kuɗin ayi kasa ido kasa ido ka bi shi da wayan maka ce yaya ban ga komai ba. Yace kai haƙuri. Wasu matsaloli da suka fi ƙarfi na. To shine zai ce maka ya san gobe? Ha.
Yan kasuwa kamar kallon. Ni na ake siyan kaya kala kala, bai san gobe wanne zai fara da shi ba.
To.
Wanda duk yake zato sai gaba
To kila ma wanne zai tashi ko yanzu ai abin ya karu. Wanne zai tashi ko ba wanne ne zai tashi ba. Gobe a ce maka a ji labari an ce an daina an fasa mabugan buga takarda gaba ɗaya yanzu littafi ya tashi. Shi subhanallahi. Mu zo mu dinga ce to kai ka sayar da wanda ke hannunka daidai ce in na ce za su ƙara min ni ba. Ai ta rikici ci to ba ni nawa kawai. Malam gaskiya ɗaya ce. Wallahi mu kama gaskiya abun mu. Allah ka taimake mu. Mu kama gaskiya. Yau kake da shi. Yau ɗin nan shi ne naka. Kaga jiya ta so tale. Kama daina mafarkinta ta so tale. Gobe ko akwai shakka. Gobe akwai shakka. Sau nawa mutane yanzu ana magana ko dama can bata canza ba tana yin abunta. Wato mutum na zaune a ce maka gaba ne ya yi sahu ko ba na wannan mala wala zai na ba da labarin su da kinsa yanzu daga Sokoto zai je Abuja. Wai sai da aka yi sahur da shi aka yi ta aka yi ashan aka yi sahur da shi ya zo yi alwala ya shiga sahu sai dai ban san a wani sahu yake ba. Ya yi sallah raka'a ɗaya a ta biyu sai ya dinga jin gumi. Ya ga in ya tashi zai faɗi. Sai ce bari zauna daga zaune. Kafin a ƙarasa raka'a ɗayan sai ya ɗan shimfiɗe. To da aka gama dai assalamu alaikum sai wurin wanka kawai. Mutumin nan ya mutu. Ya mutu mutuwa mai kyau. Wanda ya mutu a masallaci. Ga da azumi a bakinsa. Eh yasa kada ka ce in Allah ya kai mu goman ƙarshe zan fara fitowa ka gaba da fitowa. In ma baka fito ba nan waje i a ɗakinka. Da ka yi a ɗaki da ka fito waje a fafata da kai duk ɗaya ne Allah na gani. Allah zai karɓi daidai iya irin ƙarfin ka kai dai kai saboda Allah kakkare na wani. Kakkare na kada wancan ka ce riya yake wancan ɗan kaɗan yake ga wancan yana ta baccin tsiya ga wannan kai ma Allah ya taimake ka kaɗan tashi. Tashi ka ɓantara. Kila gobe ba ta cikin taka amma dai yau da ran nan na yau gashi nan alama ƙaba ƙausai ne tsakanin mu da shi. Yana shigowa mu ga yaya za a yi. Wannan kuma ɗan wani da ya rage inda abin da za ka iya ɗan fincinawa sake ɗan fincinawa ka sake wurgawa dai a ciki wurin dai shi ma ka ɗan ƙara masa ba za a cuce ka ba. Allah ya tara ma shi yana tara ma za a zo maka da shi gobe ya ati bi Allah ƙarami ko babba.
Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san wanne gari za ta mutu ba. Kana zaman zaman ka za ka ƙirƙiri tafiya. Ko ba ƙirƙira ba za dai ka tafi. Ko za ka bari sai ka zaci a ni yanzu abin. To ka jira mu mana gobe dama zan je ce a ni dai ka bar ni zan tafi ma da wata ne. Amma ni kam tafiya zan yi. Gashi yanzu mafi yawancin mu baki baki daga dogayen baki da daddun baki sai da daddun kaza kila ajali ya kawo mu garin nan. Hai dan gida can gida a kullum ana ma magana yaushe za ka dawo. Yanzu kai kana nufin ka tafi kenan abin da kai ka yi daidai kenan. Kowa na yi a kaza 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 ce to ko dai haƙuri. Inda rabo na dawo in babu rabo kuma shikenan kuma dai shirya kawai ko tanada mu tanada. Mu samu fita a kowanne wuri kake ittaqillaha haisu ma kunta. Inna Allaha alimun khabirun. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne. Ya san dukkan abubuwan da suke gudanawa kuma zai ba wa kowa labari abin da ya aikata. Ka riƙe, ka ƙirgewa da gangan. Akwai misali idan ana ƙirga abu, in yara suka san abin da wuya sai su ce mun manta ba mu ƙirga ba, ya san su san abin da wuya ta inda za ka bar su ko ba da yawa ba ka ƙyale su. Wanda ka ga ina kirgawa ina da riba a ciki. Muddin kana kallon kana da riba a ciki to za ka dinga kirgawa, amma in ka raina abu ba ka ƙirga shi, ba ka ƙirga shi. A yi sa za ka iske kayan bahaushe in dai na addini ne bai san a ƙirga kwata-kwata. Ba tawadu ne ba, ƙaryan tawadu ne. Don da an ƙirga za a ga ɗan naka kankani ne, a ƙirga a ga na kowa yadda za mu yi gasa inda rabo wani ya mirmire. Allah zai baka labarin abin da ka yi. Sannan in ka ƙaryata sai a nemo na kusa da kai baka shaida. Na kusa da kai. Mun bi muna yawan buga misali da sata ba ita kaɗai ce ba. Misali mutum aka ce to ka ɗauke kaza rana kaza ka ɗaibi takalmi. Ce a'a ni ban ɗauka ba. Wane ne ya ɗauka? Ce to za a kawo shaida. Eh a kawo. Ta Allah mai shaida. Sai a rufe baki. Daman katago ta ce dama ta ɗauko hagu ta karɓa. Daga nan kasa a jaka. To yanzu fa a tsaya iya nan hisabi. Dama ta dace ni na ɗauko. Kuma na miƙa wa dama muka haɗa aka buɗe jaka aka sa a ciki. Sannan kuma ita ƙasan wurin ta ɗauka. Ya ƙasa ya wurin sai ga kata yau. Ta baki ga ce malam ka ce gashi ta yau ya fi ɗan daɗi daɗi. Sai ga ɓarayo ta yau yana riƙe da takalmi yana sawa a ciki. Cike abawa ne baka da kunya. Za ka kai har gaban Allah, Allah ya ce maka baka da kunya. Ta abawa ne baka da kunya. Duk inda ake ɗan banza ka kai. Lami lafiya kai da wannan abu ga yadda aka ga yadda aka ka zo ka faɗa mana gaskiya ka ce a ni dai gaskiya sai dai ina gudun wahalar lahira. Kwanda kunyar duniya da ta lahira ni na ɗauki abun nan da ake ta fafutukan neman shi. Na kashe shi ko kuma yana nan. Zan ba ku abunku ina neman ku gafarta min. Ya dace matasa. In dai da matashin da ke taɓe-taɓe to yi wa kansa haka. Ba wanda zai zarge shi, ba wanda zai zo biye shi, ai kai ɓarawo ne, ai kai ɓarawo ne ce in kai ɓarawo ne amma ka yi abun da wanda ba ɓarawo ba ba zai iya yi ba. Ai kai ko a ɓarayi wali ne kai. Mun ba wali ba wane ne wanda zai sata ce shi? Sai dai waliyin Allah, sai wanda Allah ya da shi. Wannan kai masa dariya ko ka tafi kana koro tontonsa wallahi kai zaka halaka. Amma ba shi ba. Shi ya riga bai je ce da dai kunyar lahira da dai in je gaban Allah I mean irin wannan hisabi. To ni dai kai mace mata aure ko matan aure duk ɗaya ne. A finci kaza, a finciki kaza namiji, A finciki kaza, a finciki kaza. Miji ya ci azaba a irin wannan lokacin da yake lokacin azaba. Ga babu abu, ga mene, alhamdulillah muna ce muna sha, amma ya san duk inda ya kawo ai banza da abin din. A bar wa awakai su dinga ci, a bari ƙura ta cika abin din. Ka ebo ka kawo gari a waye gari, kila buhun da aka kawo garin ko adana shi ba a sake adana shi. Haka za a je shi ana ɗiba ana abun nan, sai ran da aka je ɗiba babu, sannan za a ce to gari ya ƙare, wannan tuwon da kake ci na ƙarshe ne. Sai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri dai irin wannan ne a ƙyale shi haka, amma ka samu jarrabawa. Mata za a je lahira, wallahi sabin bai ƙare a nan ba, za a je lahira. Ko a ɗauka kuma gaga in an tashi ba ko da sadaka za a yi maka, za ka ga ba a sadaka wa mutanen kirki, in iska za a ɗauka dinga bawa. Saboda su ne wanda su zauna a kusa da ita suna ce ranki daɗe, ranki daɗe, mata Alhaji, ai ko abin da sauƙi sauƙi. Duk ba na kirki a ciki, ba masu addini a cikinsu. Ko da hajjace ta ran da za ta ce mu je masallaci, ce ka to hajiya sai kin dawo, masallaci dai sai kin dawo. Muna da irin su barkatai. Gidan ko in ka je ka same su yanzu za ga wacce ta shigo, wacce ta shigo, wannan ta shigo, duk cikin su ba ta kirki. Malam. Illa man rahimahumullah. To Allahu alimu khabir. Aya ta 34. Kad taqarrara anna Allah ta'ala ahata ilmuhu bil ghaibi wash shahadati. Bato ya tabbata lallai Allah Tabaraka wa ta'ala iliminsa ya kewaye duk wani sirri wash shahada. Duk wani ɓoye-ɓoye da ake Allah na sane. Yanzu idan da mazinaci a cikin masallacin nan, Allah na sane da shi. Duk yadda za mu yi na ba da ma sani. Sai dai zace-zace. Inda ɓarawo a cikin nan, Allah na sane da shi. Ka gama canke-canken da za ka yi duka ƙare canke-canken ka, sai dai ka ce kana zato. Zato kuwa me aka ce takarkarin zunubi qaribu min zalika. Wal zawahiri wal bawatin, da sirri, abubuwan da ke ɓoye, wanda kake ji ɗin nan ko wanda kike ji ɗin nan, in dai kaza ne ba wanda ya san shi sai ke, to wallahi Allah ya san shi. Himma me ma na rantsuwa ciki ma in Allah ya ga dama sai ya sanarwa da wani mutum da wata hanya wanda ba dama a ƙaryata. Yau mata abin da suke yayi, musamman wanda suka goge wajen bara, sai su rubuta Alhaji wani test. Kai sa muddin matarka tana da akawun ka shiga matsala. Sai Allah ce cikin taimakon da ake badawa dai kaza kaza kaza, Allah akwai nauyi, ka san sha'anin mai gidan namu sai a hankali, gashi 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 yayi a taimaka, ni nake ɗawainiya da yara, kun san halin malam, ga ɗabi'arsa, ga halayensa, ga halayensa, wannan ba sai an gaya ma komai ba. Shikenan sai ya tura mata dan taimakon da sai ya tura mata a kawo. Kaga yaushe zaka kama? Idan da rabon ka sani wata ran sai kaga haka kawai an ajiye waya kusa da kai, ta yi ƙurururu kamar irin ni ce a'a to na ɗan iya Hausa kaɗan don kan na karanta wallah, sai kaga abin kunya. Wa mai wannan sunan? Wata rana sai ka iske ka san haka ake rubuta, hatta akwai wani usulubin rubuta suna, salo ne ake da shi da ya ka gane. Shi wanda aka rubuta akwai suna da aka bashi, inda rabo ka san sunan, don ba za ci Alhaji wani kai tsaye ba, sai dai a samu wasu abbreviation ɗin haruffan da suke amfani da shi, sai a ce wani an kaji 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 wani ga shi ganin kai kuma ka datsa ka tura, wallahi ka ci amana. Wallahi mace ta bugo ma ka yanki kuɗi ka bata, mijinta bai sani ba, za a je gaban Allah Kuma za a yi muku shari'a. Ka kaddara ko dai banza misalin kamana ba kowa ba. Shi kenan sai ka tura wa matata kuɗi ta banki. Gobe kiyama mu zan ce a wane ya aka yi kika tura kika yi magana bai halatta ki saba mijin kin yi magana da wanda ya turo miki kuɗi ya aka yi haka. Ce a wane abin da za ka yi min abin da ka yi min kenan. Ka san ku a nan ba maganan yafewa. Ba zan ya to sai dai mutum ya rage saboda kada ka sake shi. Bawan Allah ne amma in banda ba da haka ba shi ma ba zai ji da daɗi ba. To amma tuna ce to Allah kai ni bawanka ne. Kai min hukuncin abin da ka ga ya dace. Na sallama ma komai Allah. Amma fa dole ba kada kwalla. Matakka ta ce wurin mutum shi ko ya ɗauki wani abu ya bata kai kana nan kana zaune ka ce a matakka kar ta yi kaza shi kuma ta je ta sun haɗu sun yi abin da suka yi. Dai ko ba kai Allah ya saba yana nan.
Irinmu da lambar wayoyinmu da suke a littafi ko ina.
Eh.
Za ka samu akawun mace ta turo da sunanta Ummul kaza tana cewa a taimake ta da kuɗi a kan kaza saboda suna cikin halin a ƙaƙa.
Eh.
Irin wannan duk ya shiga.
Kun ji abin da ya shiga. Ai shi ne.
Da yawa ni ina sama.
Wallahi wannan shi ne. Wannan da haka sai ka kashe aure. Abu ba ku ji abin da ya ce ba. Yace musu wayoyinsu da yake a galabiya yana bayan littafi. Akan ce wanda ya buga wannan littafi wane wane bai san ittisali da shi ina wuri kaza ina wuri kaza. To sai ka ga mace ta turo ita ce ummu kaza mai kaza mai kaza da Allah ya taimake ta kaza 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 sauransu. Karanci in ma kai banza da maganan wa in ma ka ce turo min mijinki. Turo min mijinki. Ce a'a ni jatuma ne ban da miji ce turo min dan uwanki babanki ko kanin babanki ko wani wanki ko ɗanki. Duk matan nan masu cewa ba su da dangi malam suna faɗa ma kai suka gaya wa kuma ka taɓa ta za ka ga danginta. Ka taɓa ta za ga danginta. Wata jatuma ta nan tukun malam ana janta ana riƙe da ita wai za ta ba algarkawi gida. Algarkawi ne kada in ta ba gida wannan gida za a yi musulunci da shi ba za ta ba 'yan iska su cin mata gida ba menene menene da sauransu. Aka haɗu aka yi magana na ce baiwa Allah kina da dangi? Ta ce eh, ita 'yar gari kaza ce. Sai na ce kina da babanki na raye? Da gangan na faɗi wannan da kallon ta na ga babanta ya mutu tsohuwa ce ta kubri kota kai. Ta ce babu. Mama fa ce babu. Dangi fa shaƙiƙai ma'ana wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya kaɗai. Sai ta ce ina da wa. Jifa tana da wa. Wasu ɗaya ubansu ɗaya. Sai na ce to kin ga wannan ba da gida ba zai yiwu ba sai da saye da saninsa. Ta ce ai to ai wannan malam magana mai sauƙi ne. Magana mai sauƙi ne ke buga masa waya. Aka buga mata waya. To ita kuma Allah ya sa ba ta maji. Daga can mutumin da aka buga waya na ba wa gidana algarkawi a yi musulunci da shi zai fara gina shi ya yi karatu makarantar alkur'ani ya tara kaza yi kaza yi kaza. Saboda haka na ga ya dace gidan kenan dama ga abin da ya fashe da dariya malam yadda kasan sai da ya doki kafarsa a ƙasa. Yayi dariya irin ta mutanen. Yayi dariya yayi dariya ice wance kina hauka ne? Da na karɓi gidan. Ai ni ne mahaukaci. Ce na ce to kin ji. Ta ce ƙwace min gidan za a yi nan fa za ta yi faɗa da wayar. To wallahi saboda bakin ciki ba zan yi sadaka da gidana ba in samu lada in samu karatun Qur'ani in samu kaza wallahi baka isa ba kaza kaza. Na ce a'a ko ya haƙuri ko ya haƙuri a kawo wayar. Karɓe wayar. Ai wannan matsala ce mai sauƙi. Dama mutum in zai yi aikin alheri sai ka kashe ɗan ya zo ya shiga tsakani yanzu ku zo ku tafi da ita gida sai a tattauna a hankali. Na tarkata ta na samu ta tafi.
In taƙaice muku magana, wannan magana tana iya kai mu yamma yadda muka zauna muka bi. A takaicen dai magana, wata rana sai gashi ta zo cikin jikokinta har akwai alkali a Abuja. Cikin magadanta akwai alkali. Sai dai ban tsaya masa binciken alkalin nan a Abuja nan, wanne irin alkalanci ne kake a Abuja? Alkalin me a Abuja kai? Suka zo suka sake dawowa, ce ai jatuman nan ce ta dawo. Sai na ga da dattawa a ciki, na sake dawowa na zauna da su. To kaji wance ta ce za ta baka gida a yi abun nan, kai kuma saboda tunaninka ka ce a je a tuntuɓi dangi. To Allah ya gafarta mala, ina da tambaya. A ce to i alƙali, shin mutum sai ya mutu ne za a zartar da wasiya ko kuma ina raye za a zartar da wasiyar? Sai na ce sai an mutu tukuna. To kin ji fa, mu fa muna bayan maganan malam. To bayan nan Allah ya gafarta malam, tambayan ta biyu ita ce, shin wannan gida idan mutum zai ba da wasiyya, zai ba da wasiyyar duka dukiyarsa ne ko kuwa akwai wani adadi? Na ce akwai adadi, ƙarancin 1/3. Ya ce to kin ji. Kenan malam in an kasa dukiyar ta gaba ɗaya in ta mutu, idan wannan gida bai kai 1/3 ba, kenan za a raba shi kenan 1/3 a gidan zai za a bayar. Na ce ƙwarai haka za a yi. Ya ce to kin ji. To ni wallahi ina bayan malam, duk abin da malam ya faɗi shi kenan. In kyauta za ki ba da gida yanzu ki fita daga gidan. Sai mu je ni ma ina tare da shi a ɗauki gidan a bashi fasa shi rusa a yi abin da za a yi. In ko wasiya ce to sai ki tsaya sai ki mutu. To yaya da na karɓi gidan? Ce ai mace kai dai ka ga mace ba me abin da janyo magana tana da muhimmanci, maganar mace ne. Ba ko mace ta ce ma ba ta da gata, ba ta da kowa, ba ta goya, ci mutuncin ta gari. Za ka ga kowanta. Yau da ka ta zo ta rubuta ma a waya ta ce ma kaza kaza, ce a'a. Kin ga ni ba macuci ne ba, ni ba zan shiga tsakanin ki, turo min mijin naki. Ki zo da mijin. In kin zo da mijin akwai abin da zan iya taimaka muku da shi, in taimaka muku da shi. Kuma wannan magana ko kuna ganin ina da shi, to ba tsakan da Allah ban da shi. Amma dai takowa suka yi daga can suka zo wurinka, ko bashi ni na baka shawara kai kasa.